Wato na ƙara gane cewa Allah Allah ne. Akwai wani lokaci da na taɓa yin wani rashin lafiya. Wata rana na je asibiti. Abin da ya faru shine na tashi cikin dare, da safe ina tashi sai na ji ido na, sai na ji kunne na ya toshe guda ɗaya. Kunne na da dama ba ya toshe, ba na ji da kunna, kuma ina jin alamun abu ya toshe min kunne na. Sai na je asibiti. Da na je asibiti na ga likitan kunne, sai ya ce min ai abin da ya faru da kunnen nawa shine abu ne ya shiga cikin kunnen ya toshe, saboda haka yanzu dole sai an mun wankin kunne. Na ce tarka shi. Na ga an ɗauko wani dogon abu kamar allura, wai a ciki za a sa, a cikin kunne na za a sa wannan abin. Aka ɗauko wani ruwa har da kumfa kumfa yake yi. Na ce wankin da gaske ne za a yi. Aka soka a ciki, aka fesa ruwa, aka wanke shi yadda ka dai ana wanke abu, haka aka wanke shi, aka sa wannan auduga aka goge shi. Sai na ji kunne na yadda kasa an sa mun sabon kunne, wani ji nake da ƙarfi. To sai likitan ya na tambaye shi me yake kawo irin wannan ne, sai ce abin da ya faru shine ina yawan goge kunne na ne. Sai na ce eh, da gaske, saboda lokacin kusan kullum sai na ɗauko abin goge kunne na goge kunne. To sai ce ai wannan dankon da nake gani in na goge yayi da ta, ina cewa kunne na yayi datti. Yace ai ba datti ba ne, yana da amfani. Amfanin shi shine wannan dankon idan kura ya zo, a maimakon ya shiga kunnen ko wani datti, sai dan tsaya a jikin wannan maikon. Wannan maikon shi ke hana ku datti ya shiga cikin kunnen ka. Kaga ka halittan Allah ko? Allah da yayi wannan. To sai Allah ya ce ka kalla kanka, wa daraba lana masalan wa nasiya khalqahu. Idan kana son ka fahimci Allah Allah ne, ka kalla kanka, ka kalla halittanka, ka zauna ka kalla yanda Allah ya halicce ka. Da Allah ya halicce ka sai ya tsaga ma ido. A inda ya sa idan nan, yanzu da a ce za a ɗauki idonka a dawo da shi goshi, ba za ka gani ba. Kamar da misali ka ce da a ce yanda Allah ya sa ido a nan, da a ce idon mutum a bayan goshin shi yake, da zai kyan gani? Ba zai kyan gani ba. Sai Allah ya halicce ka sai ya baka ido, ka kalla idon ka kadai ya isa ya nuna ma Allah Allah ne. Da Allah ya halicce ka sai ya sa wani bakin ƙwaya a ciki, sannan kuma gefe sai yayi fari. Da yayi farin nan sai ya sa ma wannan gira, ya sa ma gira a saman idon ka. Da wannan idon kake iya gani, kaga abu duk kankantan abu ka gano shi, kaga abin da ke nesa, kaga abin da ke kusa. Sannan sai ya sa ma wani gashi a gaban idon nan. Wannan giran amfanin shi shine yana tare ma kura da dattin da zai shiga idon ka. Da a ce yanzu za a halitta mutum babu gira, da idon shi sai ya condemn. To ka duba wanda ya halicci wannan idan. Kai ka san dan adam bai isa ya halicci kwayan ido ba. Sannan ka kalla kunnenka, da Allah ya halicci kunnenka sai ma wani halitta, yayi wani halitta a kunne. A cikin wannan kunnen yayi abubuwa da yawa, sai ya sa ma wani maiko maiko, wani danko danko a cikin wannan kunnen, sai ka yi tunanin bai da amfani. Ka kalla bakinka da Allah ya halicce ka. Da ka taɓa tambayan kanka a minti ɗaya yawu so nawa yake fitowa a bakinka? Yanzu inda za a ce yawu ya yanke kawai, Allah ya ce zai ma azaba, sai ya ce ya tsayar da yawu, yawu kawai ya fitowa a bakinka, wallahi minti ɗaya yayi yawa zaka mutu, dan duk makogoron ka sai ya tsatsage.